A inda kake a wani ɓangare ne kawai cikin faɗin duniya, amma kana kaddara a nan gurin Allah na ganin ka. Shi yasa ma har kai masa godiya, kuma kai da lafazi na ƙasa ba lafazi na sama ba, dan kai wanda kake kira ba a nesa yake ba, yana jin ka. Duka a cikin godiya akwai wannan wanda suke tabbatar da sifofi nagari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Sai ya ce wa qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu. To tuna lokacin da Luqman yake gaya ma ɗansa alhali yana masa wa'azi. Wa'azi na farko, la tushrik billah, kar ka kuskura kai ma Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Ya inganta cikin Muslim da wasu daga cikin littattafan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa lamma nazalat alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, shaqqa dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da ayan can da ke cikin Suratul An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lalle waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imanin nasu ba da zalunci, ulaika lahumul amn, waɗannan su suke da aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Yace wannan kalma shaqqa ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi tsanani, yayi nauyi ga sahabban annabi, domin Allah ya ce wanda bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba. Su kuma sun tabbatar da ɗan adam da wuya ya iya kuɓuta da zalunci, ko da zaluntan kansa ne. Lokacin da aka ce ka yi wani aiki na ibada kuma ka san falalarta, ka san ladanta, sawa'an farilla ce ko nafila ce, sai baka yi ba, ka zalunci kanka. Wani ya tashi yayi nafila ya samu lada, kai baka yi ba, ka rasa ladan. Ba zunubi ka samu ba, amma kai zalunci don ka zalunci kanka, domin lafiyar da kake da shi irin wancan, irin shi wancan ke da shi, shi yayi amfani da nashi lafiyar ya samu lada, kai kuma ka ƙi yin amfani da naka lafiyar, ka zalunci kanka da kanka. Haka lokacin da mutum ya aiwatar da wani aiki na sabo, zaluncin kai ne. Ga abin da ya kamata ka yi, sai ka je ka yi abin da bai kamata ba, ka zalunci kanka, domin kai ka kai ta wurin inda za ta halaka, madadin ka kame ta daga barin wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, sai ya ce aw liyasmut. Shi shiru ba aiki ba ne, dama haka aka same ka. Maganan da zaka yi shine aiki. To lokacin da zaka tashi yin shi, ka yi alkhairi, in ba za ka iya ba to ka zauna a yadda kake aslan, kawai ja bakin ka kai shiru, ba shikenan ba? Tunda magana ai ba ta fitar da kanta sai ka fitar ko? To lokacin da ka fitar da miyagun maganganu aka rubuta maka zunubi, ka zalunci kanka ne da kanka, don ba wanda ya saka, ba wanda ya tilasta ka kai wannan aiki. Sai sahabbai suka ga cewa to kuma babu wanda ya isa ya kauce ma sakaci da wani nafila ko ya kauce ma wani laifi ko da ƙarami ne, in dai ba annabi ba, in dai ba annabi ba. Wannan abu.